Idan Allah ya shafe ka da wata cuta, ya nufe ka da wata cuta ko matsala, Allah ya ce fala kashifa lahu illa huwa, ba mai iya yayi wannan matsalan ko cutar in ba shi Allah ba. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da wani alkhairi, wani buɗi da zaka samu, fala radda li fadlihi, Allah ce ba kuma wanda ya isa ya zo ya mai da abun ya ce ba za ka samu ba. Jama'a mun fahimta? Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Allah na ba da shi ma wadda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wannan haka Allah yake. Idan ka fahimci haka al'amarin Allah yake, kuma ka yarda da hakan, haka Allah yake, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, abubuwa za su zo maka da sauƙi. Idan ya riƙe ba mai baka. Walillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Walillahumma, Allah ya ce ka ce ya Allah, malikal mulk, mamallakin iko, mamallakin mulki. Ba akwai wanda yake ganin yana da mulki ba? To Allah shine mamallakin shi mulki. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ma wadda ka ga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana cire mulki daga hannun wadda ka ga dama. Wa tu'izzu man tasha'u, kana ɗaga darajar wadda ka ga dama, wa tudhillu man tasha'u, kana ƙasƙantar da wadda ka ga dama. Biyadikal khair, dukkan alkhairai a hannunka suke Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Mun ji biyadikal khair, dukkan alkhairai a hannunka suke. Idan ka fahimci haka, ka yarda da haka, ka yi imani da haka, ba za ka yi bautan wani koma bayan Allah ba. Jama'a mun fahimta? Ba za ka yi bautan wani koma bayan Allah ba, saboda ka san dukkan al'amuran a hannun Allah suke. To Allah ya ce, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe wa bayi na rahama ba mai iya riƙewa. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, bayan Allah ba wanda ya isa ya sake wannan abun. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah mabuwayi ne, Allah ne hikima ne. Jama'a mun fahimta? To yau za mu tashi a farkon aya ta 3, sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan? Uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da kaga ana tunasar da kai wata ni'ima da Allah ya maka, to ana so a daidaita al'amarinka. Wadda baya iya juyawa ya kalli ni'imomi da Allah ya mishi, baya iya bin Allah. Duk wanda baya iya juyawa ya kalli ni'imomi da Allah ya mishi, to ya dinga butulci ma Allah subhanahu wata'ala. Amma idan mutum yana kallon ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su a kansa, to zai samu ƙarfin gwiwa, babu kasala wajen bin Allah, wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Kullum ka zama mai zama da nazari akan ni'imomin da Allah ya maka.
Kullum ka zama mai tuni, mai tuntuntuni akan ni'imomi da Allah ya maka. Za ka ƙara ganin girman Allah, za ka ga rashin wahala wajen biyayya ma Allah. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi da'awa, shi yasa na daga cikin annabawan da za ka ga an maimaita da yawa: ya bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaikum.
إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a.
قال موسى يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
A wani guri sai ki ce udhkuru ni'matallahi alaikum iz anjakum min ali fir'auna.
واذكروا وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To haka zaka ji yana ta maimaituwa game da Banu Isra'il, saboda mutane ne da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi fama da su. Za a musu ni'ima da safe, da yamma su kafirci. Za a musu ni'ima da yammaci, da safe su butulci. Allah sai ya ta maimaita musu, ku tina ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya ni'imtar da su akan ya bani Isra'ila kuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ya banu Isra'il, ku tuna ni'imomi na da na ni'imtar da su akan ku, wa anni faddaltukum alal alamin, na fifita ku akan dukkan talikan zamanin ku. Ai ba ku kadai ba ne kabila ɗaya da kuka rayu da Annabi Musa. Allah ya ce amma na fifita ku. Iz ja'ala fikum anbiya, Allah ya ce na sanya annabawa a cikin ku jingim, wa ja'alakum muluka, na ba ku iko, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Duk zamanin ku na ba ku abin da ban ba ma wani ku. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. A nan ya sake ce musu, ya ku mutane na, ku tuna ni'imomi da Allah ya muku, is an jakum min ali fir'aun, ku tuna yadda Allah ya tseratar da ku a hannun Fir'auna da mutanensa. Yasumunakum su'al azab, suna gana muku matsananciyar azaba. Wa yudabbihuna abna'akum, suna yanka ƴaƴanku maza da ransu. Wa yastahyuna nisa'akum, su bar muku ƴaƴanku mata da rayu.